Na'am, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa da suke bibiyo mu a wannan kafa ta Hausa Islam Social Media, muna muku fata alkhairi. Insha Allah ta'ala wannan shi ne darasi na tara, ko a ce zama na tara kenan a cikin karatuwar littafin mai albarka da ake cewa Miftahu Qalbir Rajul, makullin zuciyar namiji. Insha Allah ta'ala, kamar da kuka sani, wancan karan a bidiyo na takwas mun tsaya bakin na 11 kenan a cikin yadda za ki iya mallake zuciyar mijinki. Insha Allah ta'ala yau za mu tashi a na 12, Allah ya so ya yarda. Yadda za ki mallake zuciyar mijinki na 12 shine ki ringa yi masa godiya akan duk abin da ya sama miki na abinci da muhalli, domin ya zamanto hakan yana ƙara masa jin daɗi da farin ciki. Kuma abu ne wanda yake mai girma a gare ki. Namiji da yake ciyar da ke kuma ya sama miki muhalli na zama, ya zamana waɗannan abubuwan da ya miki kina gode masa a koda yaushe. Kina ƙara jinjinawa kulawarsa da yake miki, kina ƙara gode masa akan hidima da yake a kanki. Da wannan ba ƙaramin abu ne wanda kuma yana ƙara miki ƙima da daraja a gurinsa, kuma yana ji da ke a koda yaushe idan kina masa haka. Namiji na son wannan abu. Abu na 13 shine ki tuna cewa mijinki yana da damuwa, haka zalika yana da farin ciki. Saboda haka ki dinga tunawa da shi a duk lokacin da za ki yanke hukunci. Yana da damuwa, yana da farin ciki mijinki. Duk lokacin da ake yanke masa hukunci, to ki tsaya ki nutsu da kyau. To yiwu wannan abin da za ki yanke hukunci zai iya sa shi damuwa, ta yiwu wannan hukuncin da za ki yanke zai iya sa shi farin ciki. To ya kamata ki dinga kula da hakan ƙin wajen ganin kafin ki yanke hukunci, ki lura da waɗannan abubuwan guda biyu a tattare da mijinki. Wannan ma yana iya sawa ki mallake shi. Abu na 14 shine ki yi dukkan abubuwan da aka lissafo gabaki ɗayansu wannan, amma ya zamanto ki yi saboda Allah. Ki yi don Allah, ba wai don a yabe ki ba ko makamancin haka. Sai ki ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa miki albarka a cikin duk abin da kike yi masa. Domin waɗannan abubuwan da muka yi ta lissafowa tun daga na farko har zuwa na 13, to ya zama daga baki ɗaya kin yi su ne saboda Allah, don Allah, ba wai don kawai don ya ringa yaba miki ko makamanta haka ba. A'a, ki saboda Allah. Wannan da Allah da kike sai zamanto Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa miki albarka a zamantakewar ku na auren ku, kuma a dukkan abubuwan da kike sai zamanto akwai albarka a ciki. Abu na 15 shine ki ringa tausayinsa sosai da sosai, kuma ki lura da cewa da gaske tausayin nasu kike yi. Da zamanto ya lura da cewa da gaske lalle in kina tausayinsa, ba wai tausayi na ƙarya ba. Hakan zai sa ya ƙara miki so da ƙauna a tattare da rayuwarsa. Haka zalika kuma ya zamanto ke kin dawwama a rayuwarsa. Domin ya zamanto kina nuna masa waɗannan abubuwan, kuma ya zamanto tausayinsa da kike da gaske ne kike tausayinsa, har shi namiji ya lura da cewa eh lalle kina tausayin nasa da gaske. Haka zai ƙara miki kima daraja, ya ƙara ƙaunar ki, ya ƙara son ki, kuma haka zalika ki dawwama a tattare da shi. Abu na 16 shine ki ringa yabon duk abin da ya kawo miki ko mun ƙanƙantarsa, domin zai ƙara samun ƙarfin gwiwa wajen ganin ya taimaka miki a ko da yaushe ba tare da ya ji tsoron wannan abin ya yi miki ko kuma bai miki ba. To duk lokacin da mijinki yake kawo miki wasu abubuwa, ki yi ƙoƙarin wannan abin da yake miki ya zamana kina yaba masa. Yana kawo miki kaza, yana kawo miki kaza, ki ta yabansa, kai masha Allah, waɗannan abubuwan kana ta yi bakka gajiya. Waɗannan abubuwan zai ƙara masa ƙarfin gwiwa wajen ganin ya kawo miki duk abin da ya kamata ya kawo miki ba tare da wannan abin ya miki ko bai miki ba. Da yawa mata da an kawo ni wannan abin kaza kaza ko makamanta haka, ko maƙanƙanta abu da ya kawo ki yaba masa, ki dinga ganin kamar babban wani abu ne ya kawo miki. Ki dinga yaba masa, haka yana ƙara masa ƙarfin gwiwa gobe ma ya iya kawo miki wani. Sawa'un ya kasance abu ya miki ko bai miki ba, ko kuma akasin hakan kyau. Wannan shine. Abu na 17 shine ki nuna masa cewa duk duniya ba ki da wani miji sama da shi. Ki ɗauke sa a wani matsayi wanda yake na abin alfaharinki ne, kuma farin cikinki, duniyarki ma gabaki ɗaya. Kuma haka zalika ki ɗauke sa a matsayin rayuwarki ne gabaki ɗayansa. Ki ɗauka cewa mijinki duk duniya ba ki da wani sama da shi. Ki ɗauke shi cewa shi ƙin farin cikinki ne, Abin alfaharinki ne, rayuwarki ne, ki duniyarki ne marankatakaf ɗinta gabaki ɗaya, saboda shi kin na musamman ne a gare ki, ba ki da kamar shi a duk duniyar nan. Shi ne wanda yake ɗauke wata matsayi wanda yake na mamarki da babanki, ta wani lokacin ya ma fi su ta wata fuskar kulawa da kuma sauke haƙƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da zai iya umartar wani bawa yi wa wani bawa sujada, cai da na sa mace ta yi wa mijinta sujada saboda irin nauyin haƙƙin da ya rataya a kanta na mijinta. To ki duba ku gani ba, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zai iya umarni ga wani ya yi wani sujada, cewa da na sa mace ta yi wa mijinta sujada saboda nauyin haƙƙin da ya rataya a kanta na mijinta. To kin gani ya kamata ya zamanto kin yi ƙoƙarin kulawa da hakan kin. Ke zamanto duk duniya kin ɗauki akan cewa mijinki shine gabaki ɗaya, ya ɗauki wasu matsayi wanda yake mai tarin yawa kuma mai babban matsayi. To ki ɗauka hakan yin, domin duk namijin da ya kula cewa kin ɗauke sa matsayin baki da kamar sa, to hakan zai sa ya ƙara son ki, ya ƙara ƙaunarki, ya baki kulawa yadda ya kamata, ya ɗauke ki a matsayin sarauniya mai faɗa aji a gidansa. Ya dinga cewa ranki daɗe, sai ke kaɗai kaza, ya dinga taya banki yana miki kirari yadda ya kamata. To namiji yana son haka. To wannan shine bakin abubuwa guda 17 na yadda za ki iya mallake zuciyar mijinki. Wa'annan abubuwa idan kika aiwatar da su, insha Allahu ta'ala za su taimaka miki a rayuwarki gabaki ɗaya. Haka zalika a zamantakewar auren ku ya zamanto kuma akwai albarka yadda ya kamata, ba sai kin tsakiyar ta biye biyen waɗannan 'yan fina-finai ba suna ba ku shawarwari na ƙarya da sauransu. Wa'annan abubuwan ma kaɗai insha Allahu ta'ala za su taimaka miki wajen ganin kin mallake a zuciyar mijinki yadda ya kamata. Can mun ba da makullan zuciyar namiji, yanzu kuma mun ba da ma yadda zaki, hanyoyin da zaki bi ki mallake zuciyar mijinki. Mun zano abubuwa tun daga 1 har zuwa guda 17. Insha Allahu ta'ala a bidiyo na gaba, zama na 10 ko darasi na 10, za mu gani akan wace ce ake cewa mace ta gari. Kamar da muka gani can wane ne ake cewa miji na gari sufofinsa. Insha Allahu ta'ala a bidiyo na 10 za mu ga wace ce ake cewa mace ta gari. Sai ki saurara ki ji kina daga ciki ko ba ki daga ciki. In ba ki daga ciki sai ki ƙoƙari ki gyara ya zama to kin kasance ta gari ta musamman. Wannan shi insha Allahu ta'ala. Wadda wannan shine bidiyon ta na farko da ta gamu da shi. Idan ta hau bisa YouTube ta rubuta Hausa Islamic Zandar TV, za ta ga waɗannan bidiyo kan daga 1 har zuwa guda 9 insha Allahu rabbal alamin. Haka zalika bisa Facebook Hausa Islamic Zandar da sauran shafukanmu na sadarwa su WhatsApp da ma dai sauransu. Insha Allahu ta'ala ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafi na kafar Hausa Islamic Social Media domin kawo muku shirye-shirye kala daban-daban insha Allahu rabbal alamin, da kuma ci gaba da wannan karatu da ake cewa Miftahu Qalbur Rajul, makullin zuciyar namiji. Wannan shine. Muna sake maimaitawa da masu son wannan littafi ko sauran littattafai da su taimaka muku na addini wajen ganin sun gyara muku rayuwarku gabaki ɗaya. To ga lambobi na ƙasa za a yi tuntuɓa mu domin samun waɗannan littattafai da za su taimaka muku a zamantakewar aurenku da ma kuma yanayin rayuwarku insha Allahu rabbal alamin. Wannan shine insha Allahu ta'ala. Allah ya mana jagoranci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.